إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ثم أما بعد، مرة ثانية، يا أبناء هذه المنظمة الكبيرة الواسعة، منظمة جماعة إزالة البدعة وإقامة السنة، التي أسسها فضيلة الشيخ إسماعيل إدريس بن زكريا، أحييكم بتحية الإسلامية، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, Bahaushe ya ce in ta yi daga-daga na ƙurya kan sha kashi. To ba don karkuce na karaya ba, da sai in roƙi shugaban majalisar malamai ta ƙasa cewa mu ukun nan a sauke mana gabatar da faifa duk shekara. Da shugaban malamai ta ƙasa da ni da sa'i. Menene hujjata? Domin dai ni na natse da cewa tun da na dawo aikin haji na shekarar da ta gabata zuwa yau ɗinnan ban yi kwana 7 a gidana ba. Kuma wannan takarda haka na samu wata rana a gurguje, cikin wasu awoyi na zauna da wani yaro da zai mun tafin ya buga. Bayan an yi, na ce mashi don Allah in ya je gida kafin ya turo ma su Hafiz Aminu Yusuf, ya yi going through inda muka ɗan yi kurakurai ya gyara, sannan ya turo. A ƙarshe yaron nan shi ma ina jin saboda gajiya ya turo takardar nan bai duba ba. Da ya fitar da kwafi ya kawo ya bani ne istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dole na sake zama rana mai bima wannan ne 'yan gyare-gyaren da zan iya yi. Na tuntuɓi Malam Aminu Yusuf, na ce ga abin da ya faru, saboda haka za mu turo da mai kyau ɗin yanzu. Ya ce ai sun riga sun gama printing, yanzu bango ma kawai suke yi. To sai na ga haka ya faru bara, bara waccan ma. To kullum mi ta kawo uzuri irin wannan akwai damuwa gaskiyan magana. Saboda haka sai a yi haƙuri da abubuwan da za a ji. Abu na biyu, ina tausaya ma waɗansu shugaban majalisar malamai na wannan ƙungiya mai albarka. Ina tausaya ma wasu malamai masu wa'azi na wannan ƙungiya mai albarka. Ina tausaya ma wasu malaman tafsiri da ake turawa tafsiri na wannan ƙungiya mai albarka, waɗanda ba su halarci tun daga ranar da aka buɗe karatun nan zuwa yau ba. Akwai abin baƙin ciki. Wallahi dukanmu nan gurin, duk wanda ya zauna nan ya fa'idantu da wasu fa'idoji a cikin faifofin nan da aka gabatar. To amma a wayi gari kai kana malami mai wa'azi, kana malami mai wa'azi, kana kwaɗayin ƙungiyar nan ta tura ka tafsiri wani guri, ta dalilin tura kan nan da za a yi ka je ka samu alkhairi, su zo su ɗauke ka su kai ka wajen karatu.
Su baka abin da za su ka bar ma iyalanka, su ji gaba da kulawa da rayuwarka a can. Ka tashi dawowa su taimake ka da wani abu, amma kai ba za ka zo ka biya 4,000 ba, ka bar hidimominka, ka zo ka zauna ka saurari lakcocin nan. Yanzu dubi abin da ya faru jiya da wani abin nan da Dr. Yusuf ya gabatar da faifa. Dubi daktocin da malam ya sa aka gayyato suka zo suka yi ta'aliki a kan faifar. Kai ba ka gurin, baka ji ba. Wace fa'idantuwa za ka yi da ita? Saboda haka ni dai, akaramakallahu, muna roƙonka a matsayinka na uba shugaba, gaskiya duk wanda bai ba wannan aikin haɗin kai, to gaskiya nan gaba a ɗau matakin da ya kamata a ladabtar da shi. ‘Yan uwa, kamar yadda na ambata, Malam Aminu Yusuf ya bani takaddar invitation ɗin aikin nan tun a Abuja, amma tsakanina da Allah ban ma samu dubawa in ga meye darasin da nake da shi ba. Amma dai ya gaya mun akan siffofin malami ne mai wa'azi. To a ce ashe an rubuta siffofin malami mai wa'azi ne stroke tafsiri ko mai tafsiri da wa'azi siffofin. Ni kuma na je nema ƙungiya karambani, na rubuta siffofin malami mai wa'azi da manufofin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Ina fata mun fahimci wannan. To shi yasa na roƙi afuwar abubuwan da za a gani. Na farko daga cikin abin da kila baya a takardar da ke hannunku, akwai huɗubatul haja wadda na gabatar da ita, akwai fada'ilu Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, falalar wannan ƙungiya za a ji a cikin kanun labarai ko abin da takarda ta kunsa, yanda ƙungiyar nan ta kafu ta yada addini, karantarwa da abubuwa. Sai adda'awatu ila Allahi mirasul anbiya wal mursalin, da'awa zuwa ga Allah wannan wani abu ne wanda annabawa suka bar, suka gada kuma suka gadarwa waɗanda suka biyo bayansu. Adda'awatu ila Allah hiya sababu khairiyatu hadhihi al-umma. Wannan da'awa shine sababin ko dalilin alkhairin wannan al'umma. Sai hadafu hadhihi da'awa wa gayatuha, menene hadafin wannan da'awar tamu, meye ƙarshen matuƙarsa? Sai shuruɗul wujubu lidda'iya, sharuɗan wajabci ga ainihin mai wa'azi. Sai shuruɗin siha lidda'iya, sharuɗan inganci ga mai wa'azi. Sai kuma akwai wasu amradu da'iya allati yajibu alaihi an yu'alijuha bil kitabi was sunna. Akwai wasu cututtuka na malami mai wa'azi, cututtuka wanda ya kamata mai wa'azi ya magance su da Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma gaskiyan magana, ana so mai wa'azi ya zama mai haƙuri, shine alhilm, sannan ya zama mai haƙuri a sabaru alal aza, cututtukan da za su biyo baya, ya zama mai tawazi'u, ya zama Allah ya atami da da'iya ala ra'ayihi, kada mai wa'azi ya dogara akan ra'ayinsa. Na gaba, an ya kuna da'iya adibul hadis, mai wa'azi ya zama wajen maganar shi ma akwai ladabi da ƙa'ida, ya zama alhilmu bima ya da'u ilai, in ya zo yana da'awar ma ko ya gamu da wasu abubuwa ya haƙuri, kuma a samu ainihin gaskiya tare da shi, a samu ainihin hifizul amana, ma'ana tsare amana, kamar amanar mal, amanar dukiyar mutane. Kar ka zama kana mai wa'azi gaba ɗaya ba amintacce ne kai akan dukiyar mutane ba. Kuma amanatu tahaddus, ya zama wajen bayani abin nan, wajen zance da abubuwa, ya zama abin nan kana da amana wajen isar da wa'innan. Hakanan amanatu tabligh, wajen isar da saƙon Allah akwai amana a ciki. Sannan a samu khulqul karam, abin nan ɗabi'u na ainihin karamci da jud, kyauta, bi Allah ya kuna da'iya bakhilan, kada mai wa'azi ya zama marowaci. Sai kuma wa'incan siffofi abin nan wa'inda aka ambata na amradul lati tusibu da'iya, A ce abin nan malami mai wa'azi ya nisanci riya, ya nisanci munafinci, ya nisanci ujubu, jiji da kai, ko algurudu bi ni'mati lati an'ama Allahu alaihi, ya rudu da wata ni'ima da Allah ya yi mai, ko ya zama mai girman kai, ko ya zama mai hasada, ko ya zama bakhili, ko ya zama mai san duniya, mai zarmewa akan wannan. Duk wannan yana daga cikin abin da faifar ta kunsa. Sannan manhajin da awali hadhihi munazzama Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, sai khatima, rifewa, sai masadir wal maraje, wanda duka insha Allahu za a ji a ciki. Allah ya taimake mu. Kad arabtum anna hadhihi al munazzama ad-da'awiyya Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna تحت إشراف رئيسها فضيلة الشيخ محمد الثاني الحاج يحيى جنجر، التي أسست للدعوة والإرشاد منذ طلوع فجرها، توقد المحاضرة لتأييد الدعاة على أداء مهماتهم لتفسير القرآن الكريم في شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Kamar yadda muka sani, wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wadda take ƙarƙashin jagorancin Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, assasawar marigayi Sheikh Ismaila Idris da malaminsa na tauhidi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Mun sani wannan ƙungiya takan shirya muhadara, taron ƙarawa juna ilimi, wanda wannan shine na 25. Akan yi wannan taro don a karantar da malamai abubuwan da za su fuskanta na tafsiri. Faja'alani Allahu mimman uyyina li ada'i hadhihi alwaraqat. Sai Allah ya kaddara aka ayyana ni ina cikin mai bada wannan faifa, allati tubayyinu sifati da'iya wa akhlaquhu almahmuda, siffar malami da kyawawan ɗabi'unsa. Falamma wasalat hadhihi risala alqayyima ilayya min maktabati fadilati Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahya Jingir, qultu alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Falamma ra'aytu ma fiha wa ma tadammanat wa ma tuliba minni, qultu li ashabi qad ursila ilayya kitabun karim, innahu min maktabati fadilati Sheikh رئيس مجلس العلماء جماعة إزالة البدعة وإقامة السنة، يأمرني على أن أكتب شيئا وجيزا من صفات الداعية، rubuta wani abu na siffar malami mai wa'azi, وأخلاقه المحمودة. فكنت مسرورا جدا لأن الموضوع يناسب زمن الذي كنا فيه، domin hakan ya dace. لأن الدعوة إلى الله وظيفة الأنبياء والمرسلين، domin kira zuwa ga Allah aiki ne na annabawa da abin nan manzanni, min ladun Nuh ila khatamil anbiya'i wal mursalin, har zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahiya a'zamun ni'ima wa asharaful manazil, da'awa ita ce ɗaukaka mafi girma. Li'anna al-anbiya wal mursalin gayatuhum hiya ila'i kalimatullahi fil ard, matuƙarsu ya za a yi a ɗaga kalmar Allah. Wa hiya mirasul anbiya wal mursalin. Wal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman, walakinnahum warrasul ilma wal amalu bi. ولما كانت الدعوة إلى الله تعالى هو سبيل محمد صلى الله عليه وسلم، صفوة خلق الله وخيرهم وأحبهم إلى الله، كانت كلمته هي أحسن كلمة تقال في الأرض، كما دل كتاب الله على ذلك: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Saboda haka wannan shimfiɗa ce ta wannan aiki. Bayan wannan, addu'awa ila Allah hiya sababiha sababu khairiyyati hadhihi umma, ita ce sababi. Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗi ya ce: kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ku ɗinnan al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ku ne fiyayyar al'umma da Allah mai girma da ɗaukaka ya fitar akan ƙasa.
Kan wannan dalili Allah ya fitar da ku don mutane, domin kuna umarni da aikin alkhairi kuma kuna hana abin ƙi kuma kuna yin imani da Allah mai girma da ɗaukaka. Addu'awa ilallah hiya sababul falahi was salah fi dunya wal akhirah, liqaulihi ta'ala, ita ce dalilin rabauta. Waltakun minkum umma yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Qad arabtu anna hadha ad-darsa muhtajun lana, gaskiya muna da buƙatar wannan darasin, ba mu kadai ba, wali gairina min ad-du'at, har ma wasu masu wa'azin suna buƙatar irin shi. Li'annahu muhimmun jiddan fi yawmina hadha, la siyama fi zamanin alladhi asbaha al-ulama wa ba'd min ad-du'at la yataqarrabuna bi wazifati ad-da'wa ila Allah illa li'annahum yaj'alunaha kas-sullam ila bulugul martaba الأولى إلى الرؤساء والملوك وإلى حب الجاه والشهرة والمال. Yau an wayi gari, wato na ce musamman ma abin da ya sa muke buƙatar a karantar da mu wannan darasin, balle ma mun shigo wani zamani da malamai ke neman ilimin addini ba don neman kusanci zuwa ga Allah ba, sai don kawai a samu tsanantuwa da wannan ilimin wanda zai kai su ga wata martaba maɗaukakiya ta saduwa da manya, saduwa da masu mulki, samun ɗaukaka da ainihin sabin dukiya. Kamar dai yadda aka taɓa yi mana wani misali a Alƙur'ani, in an zo an taru ana irin wannan aiki, za ka ga minkum man yuridu duniya wa minkum man yuridu akhira. Haka abin yake a kowane lokaci. A wata ayar Allah ya ce, hal nunabbi'ukum bil aksarina a amala alladhina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'i fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna zalika jazaohum jahannam bima kafaru wattakazu ayati wa rusuli huzwa. A wayi gari mutum yana aikin Allah amma ba Allah ba ne manufarsa. Gari ya waye, alkiyama ta tsayu, bayi da kima, bayi da wani matsayi a gurin Allah. Allah ya tsare mu. Amma da'awa as-sahiha allati yutaqarrabu biha ila Allah wa hiya allati ussisat ala al-iman wa taqwa wal ikhlas murtakiza ala ad-da'aib. Da'awa ta haƙiƙa ita ce wadda aka gina ta don a nemi kusanci zuwa ga Allah. An gina ta akan imani da taƙawa da tsarkakuwa da ainihin wasu ginshiƙai masu kyau. Walakin idza lam takun ad-da'wa li wajhillah, amma in da'awa ba don Allah ake yin ta ba, bal ussisat ala talabil jahi wal mali wa taqarrubu ila al muluk, an gina ta ne kawai a samu ɗaukaka, a samu kuɗi, a samu kusanci zuwa ga manya. Wa hadhihi da'awa lam takun da'awa sahiha, wannan ba da'awa bace mai kyau. Walan tasmir asamara almadaluba mahama bazula fiha min juhudin, duk yanda aka bata lokaci, wa udi'a fiha min waqt, duk yanda aka yi wani ƙoƙari aka bata lokaci, ba ta da amfani. Kama huwa al-mushahid wal waqi fi kasirin min ad-du'at al-mu'asara, kamar yanda muke gani a wajen wasu malamai a yau. Zaka iya yarda da ni idan na karanta maka wannan hadisi, ruwayar Abu Dawud bi isnadin sahih an Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man ta'allama ilman mimma yubtaga bihi wajhullah, duk wanda ya fita neman wani ilimi wanda asalin wannan ilimin ana neman shi don neman kusanci zuwa ga Allah, amma shi la ya ta'allamuhu illa li yusiba bihi aradan min ad-dunya, shi kawai yana yi ne dan ya samu wani abu na duniya, lam yajid arfal janna yawmal qiyama, to ko kanshin aljanna ba zai shaka ba idan alkiyama ta tsayu. Bari in tsallaka shahi na 7 saboda lokaci. Dangane da wannan hadafi na wannan ƙungiya, abin nan da'awa ana yin shi ne don a isar da saƙon Allah, likai ya kuna da'iya inda ada'i hadhihi risala La yakhsha fil haqqi lawmata la'im, wa an yakuna da'iman wa abadan fi kulli fataratin hayatuhu mudafi'an anil islam wal muslimin, da'iyan ila tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallam. Mai wa'azi ya zama matuƙar shi da abin da yake nufi neman kusanci zuwa ga Allah, rayuwar shi ko wani lokaci ya ba sunnar Allah ka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kariya, da littafin Allah mai girma da ɗaukaka, da kira zuwa ga riko ga littafin Allah. Wa kana la yuhimmuhu tahdid aw wa'id min qibali a'da'il islam, wata barazana, wani tsoratarwa, wata magana mai kama da wannan, wallahi ba za ta tsorata shi ba wadda za ta fito daga masu mulki. Li'anna da'i ila Allah hadafuhu an yakuna rasul alaihi salatu wassalam uswatun lahu, ya zama manzon Allah ne madubin koyin shi. Li'anna li'ada'i hadhihi almuhimma qala Allah tabaraka wa ta'ala: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, la ka ha'ula'i du'atu dhalin, ba irin wa'annan masu wa'azi batattu ba, allazina sammahumur rasul sallallahu alaihi wa sallam bidu'atin ala abwab jahannam, wa inda manzon Allah ya ce masu masu wa'azi a ƙofar abin nan wutar jahannama, man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha, wanda duk ya amsa masu za su jefa su a ciki, kama dallal hadisu ala zalika an Huzaifa bin al-Yaman radiyallahu anhu. Wannan hadisi ne da na saba karanta shi yau da kullum, in an bi hadisin za a ga abin da ya kunsa, saboda haka zan iya tsallakawa zuwa shafi na gaba. Amma a ƙasan shafi na 7 na ce: qad arabna anna li hadhihi da'awa hadafun muhaddad, wa huwa nashr at-tauhid wa ibadatullah wa takhlisun min ash-shirk kama zakartu min qablu. ولما اختار الله نبيه لأداء هذه المهمة فاختار له الأسباب. Lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya zaɓa masa mataimaka umana, masu amana, allazina yuballiguna risalatillah, wanda suke isar da saƙon Allah, wala yakhafuna fillahi lawmata la'im, ba sa jin tsoron mai tsoro, abin nan zargin mai zargi. Tahayya lahumul madarasa, sai manzon Allah ya fara masu da makaranta. Wama hiya illa masjidin nabi sallallahu alaihi wasallam, ba wata keɓantacciyar makaranta ba ce, masallacin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Fihi rijalun yuhibbuna an yatadahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Suwaye wa'innan? Alladhina yujibuna Allah wa rasulahu wa la yaquluna idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Idan manzon Allah ya kira, ba za su gaya mai wannan kalma ba, bal yujibuna biqawlihim idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Da an yi kira amsawa suke. Min ayi jami'atin takharraja ha'ula'i sahaba? Daga wace jami'a wa'innan sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka fito? Takharraju min jami'ati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam allati kana amiduha Muhammad as-sadiqul masduq. Hum alladhina amanu bihi wa saddaquhu منذ طلوع فجر الإسلام رضي الله عنهم ورضوا عنه. Su suka ba manzon Allah haɗin kai da goyon baya har Allah ya sa aka ci nasarar da aka ci. وتولى النبي صلى الله عليه وسلم هذا الجهاز وتنظيمه ووضع له الخطة المناسبة للوصول إلى الهدف. Manzon Allah ne ya fara koyar da da'awar nan kuma ya tsara tsarinta yanda za a yi da'awar. Fa bada'a bi da'awati aqaribihi wa khasati ashabihi. Manzon Allah ya fara kiran yan uwa na kusa da abokai. Thumma anzara ashiratahu al-aqrabin, sannan ya gargaɗi ga ainihin yan uwa na kusa. Thumma tajaha ila qulbur budin, sannan yan abin nan garuruwa da ke kusa min Makka, wa hiya Da'if. Ya je Da'ifa wa'azi, aka jejjefe shi, aka fasa mai kai, sai da jini ya cika hufin shi. Wada ahalaha ila al-islam. ثم عرض نفسه على القبائل في الأسواق ومواسم الحج. Sannan manzon Allah ya riƙa shiga kasuwanni, sai kuma ya tari mutane a aikin haji. Li'annahu nubbi'a bi surati Ikra, Domin manzon Allah ya zama annabi da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, thumma sara rasulan bil muddathir, ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rijz, har zuwa ƙarshe, ala manhaji usulubil qur'ani, a manhaji na usulubi na qur'ani, ya'ni ala basiratin, ala alhikima, ala kalimatin ahsan, ala qawlin layyin, summa bil mau'izati hasana, kama dalla kitabullahi ala zalika. Haka nau'in wa'azin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Zaka iya fahimtar haka idan ka dubi ayoyin nan. Allah yana cewa manzon Allah: "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin." Ko inda Allah yake cewa: "Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan, inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin." Ko kuma inda aka aiki Annabi Musa da Harun zuwa ga Fir'auna, aka ce in kun je faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkar aw yakhsha. Ko kuma inda Allah ya ce: "Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan, inna shaytana yanzagu bainahum, inna shaytana kana lil insani aduwwan mubina." Adda'i ila Allah innama yuridu hidayatan nas ila fahmi dinillah. Mai wa'azi so yake mutane su fahimci addinin Allah, su shiryu. Wa yuridu an yanqidhahum min ibadatil ibad ila ibadati rabbil ibad. Mai wa'azi so yake ya tsamar da mutane daga bauta ma mutane, ya kawo su zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: "Fa wallahi li an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am." Wallahi Allah ya shirye da mutum ɗaya ta dalilin ka ya fi a baka ɗimbin jajayen raƙuma. ‘Yan uwa musulmi, ga ainihin sharuɗan wajabci nan na malami mai wa'azi. Wajibi ne mai wa'azi ya zama musulmi mai ingantacciyar aƙidar musulunci, ma'ana aƙidar salafu sale, gayi nan a rubuce. Bayan wannan, na tsallaka zuwa shafi na 10, sharuɗan inganci ga mai wa'azi. Mai wa'azi ya zama mai hankali ba mahaukaci ba, ya zama mai gaskiya ba maƙaryaci ba, ya zama mai kamewa ba makwaɗaici ba, ya zama mai dauriya ba mai raki ba, ya zama mai tawali'u ba mai girman kai ba, ya zama mai son zaman lafiya da jama'a ba fitinanne ba, ya zama amintacce ba wanda ake tuhumarsa da cin amanar dukiyar jama'a ba ko ta addini, ya zama mai wa'azi shi ma yana aiki da iliminsa, domin ba wani abu ake ce ma ilimi ba face aiki da shi. Ko wani malami ya ce: "Amartukal khaira lakin ma atamartu bihi famastaqantu fama qawli laka istaqimi." A lokacin muna yara ƙanana, idan an zo ana rera wannan waƙar: "Amartukal khaira lakin ma atamartu bihi famastaqamtu fama qawli laka istaqimi." Ana faɗin wannan muna yara, ba mu san fassarar gurin ba. Ce matar gidanmu da rowa sai yawan aike. Matar gidanmu da rowa sai yawan aike, ba ni kanai nike ɗa ba, je ki aiki wani. Saboda haka wa'innan sharuɗan inganci na mai wa'azi, to gaskiyan magana mai wa'azi ya siffantu da wannan, kuma kada ya riƙa cin mutuncin wa'inda yake ma mutane. Dubi manzon Allah da ya je Ɗa'ifa, in ka dubi ƙarshen wannan shafi na 10, da aka cutar da shi ya dawo yana cewa: "Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamu." Haka manzon Allah ya riƙa faɗi. To sai na tsallaka shafi na 1 kan na larabcin, sai na ce: "Bihaza yamliku da'iya quluban nas hatta yakuna mahbuban ladaihim." Wato idan mai wa'azi ya ɗabi'antu da wa'innan ɗabi'u, zai zama abin so ga mutane. Wa kam yamliku da'iya quluban nas bi akhlaqihi al-mahmuda, misli imanihi billah Wal ikhlas wal jur'a was sabr wal hilm wat tawadi was sidq wal amana wal wafa'u bil ahd wal jud wa adamu takabbur wal war' wal zuhud wal afaf. Idan malami mai wa'azi ya mallaki irin wa'innan ɗabi'u, ya yi imani da Allah, yana da ikhlasi, yana da juriya, yana da haƙuri, yana da abin nan sabar alal aza, yana da haƙuri, yana da tawali'u, yana da gaskiya, yana da amana, yana cika alkawari, yana da kyauta, bayi da girman kai, yana da tsantseni, yana da zuhudu, yana da kamewar kai. Wa inna hadhihi sifat allati sabaqa dhikruha wallahi hiya sifatul anbiya'i wal mursalin wa hiya shi'arul muttaqin was salihin. Wallahi da malami ya siffantu da wa'innan ɗabi'u, to wa'innan siffofi ne na annabawa da mursalai, kuma magabata na kirki irin siffar su kenan. Faman akhadha biha akhadha bi haddin wafir. Saboda haka a yi ƙoƙari a tanaji irin wa'innan, a ci gaba da riƙo, ma'ana koyi da su. Can gaba in ka ci gaba za ka ga inda na ce alhilmu an yakuna da'iya haliman, mai wa'azi ya zama mai haƙuri, li an yaktuma da'iya ghaizahu, mai wa'azi ya riƙa kame abin nan fushinsa, wa an yasila man qada'ahu, ya riƙa sadar da zumucan wanda ya yanke masa, wa ya afuwa an man zalamahu, ya ma wanda ya zalunce shi afuwa, wa an yuhsina ila man asa'a ilaihi, kuma ya kyautata ma wanda ya munana mashi. Wa kullu hadhihi al-ashya min akhlaqihi alaihi salatu wassalam, duk ɗabi'un manzon Allah ne, kama zakarat wa kama zakarat Aisha radiyallahu ta'ala anha lamma su'ilat an akhlaqihi sallallahu alaihi wasallam qalat khulquhu alquran. Da aka tambaye ta ɗabi'u na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta ce ɗabi'un manzon Allah alƙur'ani ne, kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka yake gaya mana: wal kazimin al gaiza wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Ko kuma inda Allah yake cewa khuzul afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Ko inda Allah ya ce wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wala tastawi al hasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. To gaskiyan magana, wallahi duk mai wa'azi ne ya kamata ya ɗabi'antu da irin wa'innan ainihin kyawawan ɗabi'u, wa da'iya ila al'umma al-islamiyya ila dinil haq, da ya jawo su zuwa ga addini na gaskiya. Wa kam yajidu da'iya fashalan fi da'awatihi bi akhlaqihi az-zamima. Da yawa zaka ga mai wa'azi ya tarwatsa mutane saboda munanan ɗabi'unsa. A wajen wa'azin ma sai ya samu ainihin fashal. Saboda me? Saboda ɗabi'un shi munana, allati yu'amiluna nasa biha wa yaquduhum bishidda, yana mu'amala da su da tsanani, wa yu'amilunahum bil qaswa, yana mu'amala da su da busasshiyar zuciya, wa yaslukuna ma'ahum sabilal gilza wal un, yana shigar da su hanya ta tsanani. Kullum malam mai tsanani, kullum in ma ya tashi kullum ya kai mutane wuta, kullum wuta, har yara su raɗa mai suna malam mai 'yan wuta. Saboda haka wannan ba yi da kyau, ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Kuma za ka iya gane haka inda Allah yake gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam: fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Kaga a nan gurin ana bukatan mai wa'azi ya zama mai ɗabi'a mai kyau. Allah yana gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kaga bayin Allah nan da Allah ya hore maka su, ka mallake su, kake jagorancin su, falala ce da ni'imar Allah mai girma da ɗaukaka Allah ya hore maka su. Amma walau kunta fazzan galizal kalbi, inda ka zamanto mai tsatsauran ra'ayi da hali, wallahi da mutanen sun watse sun bakka. Saboda haka abin da ya kamata ka yi, ka riƙa yi masu afuwa in sun ma laifi, kuma ka riƙa roƙa masu Allah gafara in sun ma Allah laifi, kuma ka riƙa shawara da su idan wani abu ya taso.
Kuma a lokacin da duk kai niyyar zartar da hukunci, to ka dogara zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Saboda haka ga wata magana nan da na ciro a cikin Diya'ul Hukam na Shehun Musulunci Shehu Abdullahi Gwandu, littafin da ya rubuta a Kano a lokacin da yake ba alƙalai shawara. Shi ma in an bi za a ga abin da ya faɗi na yadda ake jagorantar mutane, ba tsanantawa ba a inda bai dace a tsananta ba. Kuma ya nuna cewa lokacin da ka zo kana wa'azi, khawas na mutane ba su damar su ka karantar da su duk wani babban abu, awam kuma koyar da su abin da ya dace ka karantar da su, shi ya fi dacewa. Sannan ka yi ƙoƙari ka ganar da mutane wajibin da aka wajabta a kansu wanda aka yi ittifaƙi a kai, kuma da haramun ɗin da aka yi ittifaƙi a haramcinsa. Sannan in aka kawo abin da yake mustahabi ko kuma abin da yake ba abin nan makaruhi, to kar ka tsananta musu a kai. Duka ya ambata. Na tsallaka zuwa shafi na 13. Asabaru alal aza. Wa min alwajibi da'iya an yasbira ala ma yalqahu min almihan wa tajriba wal balaya wal ibtila. Wajibi ne mai wa'azi ya haƙuri akan wa'innan abubuwa. Wala shakka anna hadhihi al-ibtila'at wa amsalha allati tuwajihu da'iya takfi an tarudda allazina yantazimuna wazifatu da'awatihim ala hubbi dunya wa hubbul wa jam'il mal. Irin wa'innan ɗabi'u, lokacin da duk mai wa'azi ya zama bayi da haƙuri, ba Allah yake nufi ba, wata manufa ce daban, to gaba ɗaya idan ya zo yana da'awa, sai wannan ɗabi'un sai ya mai da shi baya, domin ba Allah ne manufa a cikin zuciyar shi ba, duniya ce. Kamar yadda Alƙur'ani mai girma ya ce mana: wa minan nasi man ya abudullaha ala harfin, fa in asabahu khairu ni'ma annabi, wa in asabatu fitnatun wa in asabatu fitna in qalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah, zalika huwa al-khusranul mubin. Da zaran mutum ba Allah ne manufar shi ba akan hanya ta da'awa, to gaba ɗaya abubuwa lalacewa suke. Banda wannan, amma allazina intazamu da'awatihim wa dakhalu fi saffi du'at bi qasd al-ikhlas wa sidqi wa ila'i kalimatillah wa tabligh al-amana wa tabligh amanatu ad-da'wa, fa ha'ula'i la tarudduhum an masiratuhum da'awa fitna. Irin wa'inda suka ɗoru akan da'awarsu don neman yardan Allah da nufin Allah, to wata fitina ba ta mai da su baya, ko barazana ko wahala ko rashin wani abu sam sam. Wala taza'za'uhum mihana wala yasruhum ibtila, duk wannan bai damun su. Bal yathbitun fi mawaqihim allati hum fiha kasibatul jabal ali, sukan dawwama domin sun san Alqur'ani mai girma. Allah ya ce: ahasiban nas, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kazibin. Da zaran ka ce za ka yi da'awa, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya jarraba ka, ya ga da gaske ne ko ƙarya ne. Wala shakka ولا شك ومما لا يختلف فيه اثنان أن الذين يصابرون ويصبرون على طريق الدعوة فإن سبيلهم إن شاء الله إلى رضوان الله. Wallahi yadda Allah ce. Wa qad qarrara al-Qur'anu al-Karim zalika fi akthar min aya: am hasibtum an tadkhulul janna ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله، ألا إن نصر الله قريب. Dole ne a sha wahala in aka ce za a zama mai wa'azi. Ko inda Allah yake cewa: falladhina hajaru wa ukhrijuu min diyarihim wa uzu fi sabili wa qatalu wa qutilu la ukaffiranna anhum sayyi'atihim wa la udkhilannahum jannatin tajri min tahtihim al-anhar sawaban min indillah, wallahu indahu husnul thawab.
Ko kuma inda Allah yake cewa wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablika fa haqa bil ladzina sakiru minhum ma kanu yastahzi'un. Ko inda Allah ya ce wala qad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa uzu hatta atahum nasaruna wa kadhalika yanalu atba'ur rusul min al-adha wal mushaq. To haka nan duk wanda ya biyayya ga ainihin manzanni ko ya shiga wannan aiki na da'awa, wallahi sai ya haɗu da ainihin irin wa'innan abubuwa. Wal mashaq bi qadari ma yaqumuna bihi min ad-da'awa. Ai ya faru amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam tambaya: ayun nasu ashaddu bala'an ya Rasulallah? Qala al anbiya'u thumma al amsalu fal amsalu. Su ne aka fi jarraba. An zo wata rana an samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da bala'i ya tsananta ga Ƙuraishawa, sai du'afa daga mumine ja'u ila Nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa mutawassidun bi burda fi zillil Ka'aba yaquluna: ala tastansiru lana, ala tad'u, ala tad'u lana. Suka na tambaye, suna roƙon manzan Allah, baka nema mana taimako da nasara a gurin Allah ba, ba a yi mana addu'a ba? Faɗin wannan, faƙala lahumun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam: qad kana man qablakum yu'khadhu ar-rajulu fayuhfaru lahu fil ard fayuj'al fiha fayuja'u bil minshar fayuda ala ra'sihi fayuj'al nisfaini wa yamshadu bi amshadil hadid ma duna lahamihi wa azmihi ma yasudduhu zalika an dinihi. Wallahi la yatummanna Allahu hadha al-amr hatta yasira ar-rakib min San'a ila hadar maut. Amin, amin, akramaka Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan shine ainihin abin da yake samun masu wa'azi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka aka sa ma waɗanda suka gabace ku zarto a kansu, aka raba su biyu, tsagi ya faɗi nan, tsagi ya faɗi nan, ko a zo a sa munjagara a tsaga jikin mutum da ƙarfe. Amma wannan bai hana su su ci gaba da gudanar da addininsu ba. ‘Yan uwa, saboda ganin lokaci ya yi, nan ya wajaba in dakata. Takaddun nan suna hannunku, insha Allahu in an karanta za a ga fa'idojin da takaddun suka kunsa. Kamar yadda na faɗi a ƙarshe, ga tabbatattun manufofin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna nan: kira mutane zuwa ga addinin Allah, kira ga yin riko da littafin Allah, koyar da musulmi ilimin addini, kira ga aikata kyawawan ɗabi'u na ƙwarai, nisantar da musulmi canfe shirka, shiga ƙungiyoyin asiri, nisanta musulmi daga shiga cikin wasu ɗabi'u marasa kyau, kiran musulmi zuwa ga haɗa kai in abin nan don haɗa kai akan gaskiya, koyar da musulmi dabarar haɗa kai don cimma buri da nasara, nisanta musulmi da koyi da miyagun ɗabi'un Yahudawa kamar yadda yanzu aka mana misali da wasu ɗabi'u, gina sabon musulmi mai ingantacciyar aƙida ta musulunci wadda yake tsarkakakkiya, ƙwato duniyar musulmi daga hannun 'yan babakere wa'inda gaba ɗaya suka raunana musulmi, abin nan tsoratar da musulmi daga amsa fatawoyi ba hanyar da ta dace ba. Yau kowane yaro ƙarami ya zama malami mai mufti mai amsa fatawa. Da yaro ya ga ya iya sarrafa Bulugul Marami ko wani littafi na fiƙihu, shi kenan ya zama babban malami, sai ya naɗa rawani ya riƙa yawo yana amsa fatawa, yana warware fatawoyin manyan malamai magabata. Imamu Malik yana cewa ni ban fara iya amsa fatawa ba sai da manyan malamai na mutum 70 suka ce na cancanta in fara amsa fatawa. Amma yau kowane yaro ya zama mufti akan wannan. Saboda haka wa'innan manufofi da Allah a bi su da kyau, za su taimaka mana bi iznillah. Wa sallallahu ala nabiyil karim, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shugaba na kasa ya ce wai Malam, Allah ya saka da alkhairi. Babu shakka ne ba wani abu wanda zan kara akan abin da malam ya faɗa. Iyaka kawai tun da fefan nan tana hannun jama'a, kuma wanda bai iya samunta ba Zan faɗi anawin guda biyar saboda muhimmancin a same ta. Idan ka mallake ta, daga shafi na 9 zuwa shafi na 10, sifofi ne na ingancin mai wa'azi ko mai tafsiri. Ka karanta su, ka fahimce su, ka kuma sa a aiki. Abu na biyu, daga shafi na 25 nan sifofin malami ne guda 12 wanda ya ambata a wannan shafin. Don haka mallakar takardar na da matuƙar muhimmanci. Abu na uku, akwai sifofi guda takwas wadda ke rusa da'awa ga mai yin da'awa. Ya rubuta su ƙarara a cikin wannan maƙala tasa, wadda idan ka dubi shafi 25 zuwa 26 za ka fahimci waɗannan sifofin. Na huɗu, manufofin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ya zayyana ƙarara daga shafi na 26 zuwa 27. Waɗannan manufofi na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna wajen karantar da al'umma. Abu na ƙarshe shine yadda ofis ko masallaci na Izala ya sha bamban da sauran ofisoshi, yadda masallacin Izala ya sha bamban da sauran masallatayya, domin masallacin Izala ya sha bamban da sauran masallatayya waɗanda suke ba na Ahlus Sunna ba, domin masallatayyan Izala masallatayya ne inda ake karantarsuwa, sun gaji tsafta, masallatayya ne inda ake zama a yi sulhu, masallatayya ne inda ake neman taimako domin ciyar da su gaba. Sanda malam ya zana nau'o'i daban-daban guda 19 a shafi na 31 zuwa 33. A ƙarshe, abin da malam ya buɗe da shi nake son in daɗa ƙarfafawa tare da ƙarin bayani. Duk wanda ƙungiyar Jama'atu da Ruwa Kamata Suna take tura shi wa'azi, take tura shi tafsiri a matsayinsa na mai fassara ko alaramma, sannan a ce an yi wannan taron bai zo ba, to ina ƙarfafa shawarar malam a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, Allah ya gafarta mana, shugaban malamai na ƙasa, a baiwa ofishin coordinator umarni, duk wanda bai samu daman halartar semina ba kar a tura shi tafsiri, in dai a mataki na ƙasa ne. Kuma na yi imani idan national ta ɗabbaka wannan, to jihohi ma za su yi. Domin in rowa ce, ni ban ga gurbin rowan ba. In gajiya ne ko hutu ake buƙata, kai da ake bukatan a tura ka gari ka je ka zauna wata guda, iyaka kawai sai ka riƙa damun mutane, a duba man ina aka tura ni, a duba man ina aka tura ni, bana ina za a kai ni, kaza. Kai baka zo semina ba, baka saurari abin da aka faɗa ba, in ka je can ɗin me za ka yi? Wallahi mafi yawan waɗanda malam ke samun matsala in an kawo rahoton tafsiri, irin waɗannan malaman ne da ba sa zuwa semina, ba sa jin me ake faɗa, ballantana su ɗauka su ɗabbaka. Mu fa masu taimakon kanmu ne da kanmu. Sannan abu na biyu, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a Mata Sunna a duk inda take wa'azi sai ka iske cewa 'yan kasuwa masu amfanuwa ta harkar kasuwanci lissafinsu baya misaltuwa. Mun yi wa'azi a Shanɗawasai, kafin a tashi daga wa'azin dare, sanda aka zo aka sanar da ni a matsayina na jagoran jiya cewa wani mutumi ya taho da kayan sayarwa, ya yi cinikin fiye da miliyan, yanzu bai da abin da zai sayar. To amma abin ba makin shine a lokacin da aka yi announcement din cewa jama'a a taimaka taro da sisi, irin waɗannan 'yan kasuwan ba su ba da koko. Cin don Allah, wannan gina tafiyar ne ko rusa ta? Taron da aka yi, a sanadiyyar taron ne ka samu riba samama.
Amma ka fidda wani abu wanda za ka bada domin ciyar da kungiyan gaba, kana ganin ƙyashi. Anya wannan ina ganin ya kamata a sake gyara. Inda ina cikin 'yan kasuwa, gaskiya sai mu kafa kwamiti, mu kafa kungiya na duba waɗannan matsalolin. Mu 'yan kasuwa mu ga ta ina ne za mu rika taimakawa kungiya in mun zo wa'azi. Wannan ina ba da shawara wa 'yan kasuwa su ƙarfafa wannan ɓangaren. Insha Allahu, ai mu tafiyar mu haɗin kai ne, a tafi tare, a gudu tare, a tsira tare. Dukiyar mu dukiyar musulunci ne, jikinmu jikin musulunci ne, ilmin mu na yada addinin musulunci ne. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Daga kan a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo daga cikin da ya gabatar da wannan takarda mai tarin fa'idoji da ba za su lasaftu ba, da kuma wanda ya jagoranci takardar, Dr. Hassan Abubakar Dukko, muna yi muku addu'o'i na alkhairi. Allah ya yi kyakkyawan sakayya, Allah ya sanya a mizani. To insha Allah wanda zai fara taliki a wannan takarda shine mataimakin shugaban kungiya na biyu, Dr. Sani Aliyu Sagir. Na? Tada zuce? To alhamdulillah. To don haka yanzu shi shugaban zai zo insha Allahu, a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi insha Allah zai gabatar da taliki kafin wanda ke biye da shi. Da fatan Allah ya bada nasara.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Jama'a, assalamu alaikum. Bayan godiya ga Allah da yin salati annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yan uwansa da sahabbansa da suka bi shi da imani, Allah sa muna cikin su. To muna addu'a wa shi malam da ya gabatar da wannan faifa, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma an samu lokaci an ba da gudunmawa na darasi ga wato mutanen da suka cancanta. Wato Allah da hikimarsa sai ya zama lokacin da ake yin wannan darasi na samina yana kasancewa ne dab da fara wato azumin watan Ramadan, kuma ake tattaro malaman don a ba su darasin da za su je ya amfanar da al'umma. Allah kaɗai san iyakarsu, saboda yanzu Allah ya mana baiwa da abubuwa na yaɗawa. Akwai intanet, akwai Izala Radio, akwai JIBWIS Radio da sauran wurare da aka buɗe inda miliyoyi suke sauraron wannan wa'azi. To jama'a, ni gaskiya abin da nake yin addu'a, Allah ya saka wa shugaban malamai ta ƙasa da alheri a wannan aiki, Allah ya karɓa masa, ya karɓa mana gaba ɗaya. To jawabin nan da aka yi yau, ga duk wanda yake tafsiri a matakin ƙasa, a ce an yi irin wannan darasi baya nan, duk yadda kai ka kwatanta masa abu ba zai kwatantu ba. Kuma ai nassi ma ya nuna au alqas sam'a wa huwa shahid, ko kana gurin ma fa sai ka jefa sauraro, to ina wanda baya nan? Kana gurin ma sai wani abu ya ɗauke tunaninka, to ina kuma wanda shi baya nan? Wanda baya nan kaga kaman abin da yake so ya yi shine zai cito da man bara. Kuma yanzu dan Allah daga fefa ɗaya ce ban samu ba, na tafi aiki na ganin wata na ƙasa wanda yake executive meeting ne aka yi, kuma wallahi shekara guda ni ban je meeting ɗin ba saboda aikin Izala, sai wannan da ƙyar na samu na je rana ɗaya, kuma ana gama na ce wallahi ni ba zan iya zama ba, iyakacin wannan dai da na samu dama.
Amma na jin zafi na rashin takarda ɗaya da ban samu ba. To ina kuma wanda shi gaba ɗaya bai samu ba, fi sabilillah. Wallahi mu fa Allah mana baiwa fa. Yanzu in ka ga hall ɗin nan, wallahi duk duniyar da aka je aka nuna aka ga wa'annan al'ummar musulmi ne, sai mutane sun yi farin ciki. To sai aka zo aka ce kai baka cikin wannan taron. To an zo rubutun lissafi na lada, kaga baka ciki tukunna. To banda sauran abubuwa kuma. Da haka wannan shine abin da yasa na miƙe in sake jaddadawa. Wallahi na ji zafin rashin fefa ɗaya da ban samu ba. Sannan kuma a ce mutum yana zaune wa a cikin matansa, in ma yana da matan. To Allah sa ko irin masu mata ɗaya ne da ko dai hana rantsuwan ne aka bar ta dai ka dawo don mu samu a yi wannan aikin da kai. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kyakkyawan sakayya. A yanzu kuma wanda zai gabato insha Allahu yana faɗin kalma ɗaya, sannan sai kuma fadilatu Sheikh shine sa'i na ƙasa, a Sheikh Sa'id Hassan Jingir.
Alhamdulillah, yayana ya yi aiki. Allah saka mai da alkhairi, Allah ƙara albarka. Wato, fi sabilillah, watakila wani na da fahimta irin tawa. Ni ina mamakin yadda malam yake baiwa malamai takardu. Kowa in ya tashi daga dai takardar da aka fara ta jiya zuwa ta yau, in banda guda ɗaya da ta gabata ɗazu, to duk shauran an bada su inda suka dace wallahi. Wato, fi sabilillahi, taimako ne na Allah. Allah ne yake wa malam wannan zaɓi. To ni abin da nake so in ƙara bayani jikin takardar a Sheikh Muhammad Yusuf, yaya babba a ko ta ina. To, kun ga abin da malam ya rubuta, kuma in kuka lura, duk bayanan da ya yi, duk nasosin da ya ja, ba inda ya fasara ya ta sharhi irin sifofin ku malamai da ku masu tafsirin da malam yake aikawa. Ya fi faɗa a gurin, saboda muhimmancin gurin ba kaɗan ba ne. Dalili ni a fahimtata, wa'azi na ƙasa malam ɗin kansa yana gurin, mataimakinsa na wurin, shugaba na wurin, duk jama'a suna wurin. Da wuya nan tunda kwana ɗaya za a yi ko biyu, mutum ba zai irin waɗannan halayen da aka ambata ba, bai da iko. Amma hikimar malam da ya fi jan hankalinmu dangane da tafsirin Ramadan da ake aikawa da ku malamai, a gurin fa kai kaɗai ne. Shaidan sai ya nuna maka cewa ba fa mai karatunka, kaga wannan hauka ce. Ba mai fahimtar ka, wannan rashin hankali ne. Ba wanda ya kai ka ilimi, wannan rashin hangen nesa ne. To shaidan yana iya sa mutum haka. In ba a yi sa'a ba, yanzu yanzu sai ka je ya kama neman aure. Abin fa da malam yake mana kasheji kenan. Mai tafsiri fa ba a je neman aure ba ne. Ko kuma mutum ya kama ziyara zuwa rumfunan kasuwa ya ce zai zo ne ya ga kasuwar gari ya take. Wata hikima ce nan. Wataƙila a kaga an san shi, wannan wane ne? Ai shine bakon mai tafsirin da Allah ga mata malam ga wannan a kaza. Wataƙila akwai wannan manufar. A cikin takardar malam yana nuna mana masu yin haka su daina, wanda ba sa yi Allah ya ƙara tsare su. Domin akwai Da kai a gurin kuna ta ji yana maimaita kamun kai, kamun kai. To daga ciki akwai kaga mu da je kasuwa ko alƙali ayan hana shi ya je irin wannan ya dinga shiga kasuwa sayan kaya da kansa. Akwai roƙo kai tsaye, akwai roƙo ta hikima. To ya zo wannan rumfa sai haka ya ce, a ikon Allah, ashe bai fito da kuɗi ba. A ce, a Allah ga ba, wannan ake so, to a ɗauka. Kaga wannan roƙo ne ta hanyar wayo. Ko kuma ya ce ai da mutum ya fito da kuɗi da kaza. Duk wannan roƙo ne ta hanyar wayo. Don Allah ko malamanmu da 'yan uwana almajirai mu lura da wannan wurin. Ziyara, don Allah kar ka dinga kai ziyara da ƙashin kanka. Inda duk Allah ya kadara aka tura ka, ziyara ka ta zamo ƙarƙashin kwamitin tafsiri. Su suka san inda ya dace a je ziyarar ko gurin wanda ya dace a kai ziyara. Amma kai kaɗai ka tashi ka ce za ka je ziyara, to ina ganin in ba ka yi sa'a ba sai ka yi ta rantsuwa da Allah cewa don Allah ka je ziyarar. Kila a yadda, kila kuma a ce to tunda dai malami ne to mun ji. To Allah ya gyara ɗabi'unmu, Allah ya hana mu yin ba daidai ba, Allah ya hana mu abun kunya, Allah ya ba mu ikon yin daidai. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Kuma a nan ne muka zo insha Allah inda fadilatu Sheikh zai zo ya karkare mana wannan takarda, da fatan Allah ya gudunmawa. Kuma na maimaitawa, coordinatoci da mataimakansu ana yin addu'a, muna bukatan ganin su a wannan wuri ana gama addu'a insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. To gaskiya wannan babban taro mai fa'ida da alheri da albarka, wanda dukanmu mun ji yadda malamanmu suka fasarta mana alheran da ke ciki, suka jawo mana aya Alkur'ani na mahimmancin karanta Alkur'ani: inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya nufe shi da yawa al'umma bayani game da littafin da Allah ya saukar masa, da faɗar maɗaukakin sarki: wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Annabi yana cewa: khairukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allama. Mafi alherin ku shine wanda ya koyi karatun Alqur'ani ya karantar da wani. To wannan taro alherinsa ya kai alheri, a riƙa karanta mana Alƙur'ani, ana mana bayani da sharhi, ana buga mana misalai ta tsarin usulubin Alƙur'ani mai girma, littafin Allah, zancen Allah, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa haffathumul malaika wa dhakarahumullahu fi man indah. Allah ka rabautar da mu da wayannan alherai, mu ci gajiyarsu tun daga duniya har gidan aljanna Firdaus da rahamarka. Gaskiya wato Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, mataimaki na na ɗaya, Waziru Sidikin, da Sheikh Sa'idu Hassan Jingir Sa'i na ƙasa, Waziru Sidikin, mataimaki na na biyu, da shugabanmu na gudanarwa Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhuyi, Waziru Sidikin, mataimaki na a ɓangaren gudanarwa na ɗaya. To wayannan manyan malama namu zaɓen Allah ne, taimakonmu Allah ya yi da su, ya ba mu su, ya ba su gaskiya da riƙon amana da bayani da juriyar aiki da haƙuri da ƙasƙantar da kai don Allah da haƙuri da jagoranci, sabila da Ubangijinmu ya wajabta mana ikhlasi ga ayyukanmu. Allah saka wa kowa da kowa cikinmu da alherin duniya da na lahira. To zan fara da jawabin shi Sheikh Yusuf Muhammad Sambo da kiran da ya yi cewa abin takaici ne ainihin a ce wanda za a ba shi wannan irin amana ta karantar da miliyoyin al'umma, amma shi baya da lokacin da zai baiwa haɗin kan musulunci ya zo taron bita na ƙara wa juna sani a wannan haɗuwa ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. To ba za dai mu manta da cewa ad-daruratu tubihul mahzurat, wanda rashin lafiya ne ya hana shi zuwa, jama'a, yana da uzuri ko baya da uzuri? To rashin lafiyar mara lafiyar da bai samu zuwa ba, ya yi kwana 2 ko 3, ma ɗora mar kuma wata ɗaya? Ba ku ba da ansa ba. Saboda haka mu karɓi uzurinsa, mu karɓi uzurin wanda ya ce ba ya da lafiya, ba zai iya zuwa ya saurari wannan alherai na wayannan kwanaki ba. Don menene? Ad-daruratu tubihul mahzurat. Coordinator na wato musabaka da taron ƙarawa juna sani, ku rattaba mana sunayen malaman da ba su zo ba saboda rashin lafiya, ba su yi laifin komai ba, amma bana ba za su iya tafsiri ba. Ku kawo mana list ɗinsu, ko da mun sanar da su a ƙasa, za mu cire sunayensu sai Allah ya warkar mana da su shekara mai zuwa. Ɗaya. Na biyu, akwai wanda yake so sun zo sun ba da uzuri, uzurin kuma karɓaɓɓe ne, wanda yake sun faɗa a matsayin ofishin da ƙungiyar nan ta yi ta wa'azi cewa jama'ar musulmi ko ina fagen aikin alheri mu shiga don wakiltar musulunci a ɓangarori na hukumomi, ɓangarori na kamfanoni, ɓangarori na kasuwanci, ɓangarori na aikin ofis. To wayannan in sun bayar da hanzari ga shi taron nan da za su wakilce mu ya hana su zuwa, larura ce ko ba larura ba? Karɓaɓɓiya ce ko ba karɓaɓɓiya ba? To shikenan, Su wannan mu karɓi hanzarinsu don suna da lafiya. Kwanakin da ya zo daidai yanzu aka sa musu taron ganawa, suka wakilce mu, suka ɗauke mana nauyin. To amma su sai littattafan duka kuma su je su karanta, kuma kar su saya a kasuwa, su saya a ofishin coordinator, su ba da kuɗin rijista 4,000 a ba su littattafan, domin hanzarinsu karɓaɓɓe ne. Ya yi ko bai yi ba? Amin. Abu na uku, akwai wanda su sun nemi izini cewa suna da ɗaurin auren 'ya'yansu, ko su za su bayar ko su za su karɓa. To wayanda su ne za su kasa ɗaurin auren da kansu, sun zo kuma sun tambayi wato izini na tafiya, kamar yadda wanda aka kira aiki na a zo a yi aikin ɗaga addini suka nemo izinin tafiya. Allah ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar da izinin ga wanda ya so ya tafi, amma fa ya nema magafara Allah, ya nema magafara Allah. Izini aka bashi fa, amma sai Allah ya ce amma ya nema mar gafara Allah. Ina tsammanin aka duba Suratul Nur za a samu wannan bayani. To kaga a nema magafara Allah ɗin nan, to mu mar wa'azi, kakka sake sa aure ranar da za a yi taron ƙarawa juna sani, mu tare a karantar da mu, mu ma muna da wani abin da za mu bayar, mu ma mu bayar. Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Idan ka sake sa mana aure baɗi, to mu haɗa shi da waɗanda sun ƙi ba da haɗin kai don sun sa aikin karan kansu fiye da na haɗuwar al'umma don ɗaga addini. Yayi to banda sa aure daidai lokacin zama. Na tuna don wanda za a bashi da wanda shi zai bayar ai da bambanci. To yanzu wanda ne magana a kai na wanda zai bayar ne. Ni dai kan ba zan iya sa ranar ɗaurin aure wanda zan bayar daidai lokacin wannan taron ƙarawa juna sani ba, ni dai ba zan yi haka ba. Man Sa'id ma ba zai ba, Sheikh Yusuf Sambo ma ba zai ba, ma Nasir Abdulmumin ma ba zai ba, wana ma ba zai ba, wana ma ba zai ba, wana ma ba zai ba. To dan me? Dan mahimmancin wannan, daga cikin abin da na tsayi nake ƙara godewa Allah, jikon nan na 25 ba na tsammani akwai wanda ba sunana a ciki. Duka lacocin na zo na ji. To kaga kuwa ba zan rasa abin da zan kama ba a ciki. To Allah ka albarkace mu. Kuma aka rubuta na akan cewa duka ka zo, zan yi farin ciki a duniya da ranar tashi alkiyama. Allah ka mana wannan baiwa. To wannan wanda shi kuma shi za a ba fa, shi ƙarfin baya hannunsa. To ya yi ƙoƙari ya ce na roƙa, na roƙa, a cikin mutanen ne akwai masu gaddama sun ƙi. To sai mu ce to a daruratu tubihul mahzura, tunda abin ba hannunka yake ba, ba mu ɗauka kana cikin masu laifin nan na sa aiki ranar da za a yi aikin da ya fi naka. Sai mu ce masa to wannan in ka tashi neman aure, su ma Sa'idu sun karantar da mu, mu san inda za mu riƙa nema.
Wanda za mu ba shi hanzari ya karɓa. Ya dace? Bayan wannan akwai wayanda ba sa bayar da haɗin kai a tafiyanmu, suna ganin kaman ba a ganewa. To amma dai mu in sun ɗauka ba ma ganewa, ai mutane ne, za a yi mana wayo. Amma waye ce ai aikin wa'azi? Shi kuma yana za a je bai gane ba, ba sai mutum ya zo an ɗauke shi ya je wa'azi, sai mu ga malam wani ku sake maimaita mana shi, da Allah na kwata, da Allah a sake ba mu shi, malam wani haka, malam wani haka. Da daɗi jama'a ko ba daɗi? To wajen rashin daɗin kuma akwai malaman da sai so dan Allah ka sake kawo mana wani, a taimake mu. Da Allah ka a sake kawo mana wani, a taimake mu. Wallahi akwai malamin da wayansu 'yan agaji a jiha kaza suka zo suka ce kai wannan malami yana cuta mana. Suka ce to mu dai an koyar da mu da'a fi sabilillah. Suka ce in ma kashe mu zai yi, za mu haƙura ya kashe mu, amma yana cutar mu, don haka muna son headquarter ta san haka. A gurin da suka faɗi magana duk sai da muka yi kuka gaba ɗayan mu. Wayansu da muke tare sun tuna. To dan Allah ina malanta yanzu wannan ya so a ba da wannan shaidar bayan ya mutu ko a filin tashi alƙiyama. Wallahi akwai wanda yake yadda ka san sarkin gargajiya ba gidaje wanda bai yi karatun addini ba, ba fa sarkin musulunci ba, gargajiya na ce ba, a gargajiya ma ba gidaje. To wallahi wani da sunan shugaban malamai haka yake zuwa kawai ya tara mutanen da a riƙa matausa. Da za ka ce ga shugaban malaman reshe kaza ko jiha kaza ko kaza, in ya waiga ya waiga ya waiga ya ga ba sa'o'insa a ƙungiya, ya manta da Allah, sai ya kwanta yana nishi ana matausa. Ya dace da tafiyar mu? To abu binciko mana sunayensu, nasu hukuncin sai mun ji mun yi bincike. Abu binciko mana sunayensu, mu zo mu zauna da abokan shawara mai shawara a kansu. Kuma akwai masu fahimta, wani ba sai ka ce masa karkai kaza ba, da ida kawai aka kalle shi sai ya gyara. Wani kuma sai ka ɗan dungure shi haka. To akwai wani da in ya dame mu ya dame mu da rashin lura da haƙoƙin mutane, shi a ɗauke shi a kai shi wata jiha a dinga tarairayarsa ya baje karatu a ƙaru. Amma aka ɗau wani malami aka kai tasa jihar, to malamin da yake Allah taimake mu da da'a, sai abokansa sun dinga cewa da Allah bana ka aka yi malam jihar so malam wane ana cin kwakwa, sai dawo a rama ƙau. Shi kuma da baya kula da jiharsa ya dawo bulbul. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wallahi wayansu malamai suna wahalshe mu. Duk wanda ka ɗauki amana ka bashi ka ce je ka ya zamanto muku malamin makaranta a gurin ko ya ka to ban da shi a alherin jihar, ban da shi. In an ce me yasa, ya ce bako ne a Islam din. Akar maka Allah basarta min innamal mu'minuna ikhwa. A kai maka amana malami ka kasa riƙe shi, duk alherin jiha ku ban da shi. Da Allah idan na zo na wa wannan unwani gaba-gaba da Sheikh Yusuf Sambo yayi, idan na zo na yi dango Na ƙara da wannan maganar a takardarsa ya yi. A ba ku malami ya je gurinku ko karantarwa ko jihar ku, duk abin da za ta yi banda wannan malamin. Ai na national ne. To kai fa baka tare da mu? Amanar da muka baka a jiharka, duk alherinka, a baku kujerun haji banda wanda muka baku, ba ku rabawa da shi. Wai shi ba ɗan jiha ba ne. Gina addini ne wannan? Ana yi ko ba a yi? To da Allah a daina. In ba haka ba za mu sa a italis mun ba da wani jiha kaza shekara kaza, da alherinsu na jiha sai dai albashinsa. Ka dinga ya kana mana jama'a. Ba dai ni aka ba wannan lacca ba, a taya na addu'a Allah ya hayar da ni a tawa da lafiya. To wannan takarda da aka yi ta akan maluma, mun ji jiki mu ma almajiran. To aka ce maluma, abinda ya shafi malamai, almajiri fa duk da shi mu ma mun ji jiki. Sannan sai aka ce hankali da zuwa a buɗe neman aure. Kowa kuma ya san neman aure a musulunci halal ne, wata rama mustahabi, wata rama wajibi, dangane da munasaba da halayen masu auren. To amma ga shi aka ce to wanda duk aka tura shi tafsiri ba tura shi ya je buɗe neman aure ba. Aka ce kuma banda wato roƙo da hali, mutum ya kewaye kasuwa wai zai ga kasuwar garinsu. Kai ɗan safiyo ne? Saboda haka wannan amanar ba ta wasa ba ce. Kowanne a cikinku wallahi idan aka ba shi dama ya yi karatu sai tsiga jikin mutum ta tashi. To amma ya yi wallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Allah ya sa ba irin wayannan a tafiyar mu. Sannan kuma tattaro abokanan aiki. Yanzu wani idan bai hangen nesa ba da ya ji ana ce malamai masu azi, malamai masu tafsiri, don Allah ba mu da kwamitin tafsiri. To da aka hana malami shige-shigen kasuwa da leƙe-leƙen kaza da kaza da kaza, anya dalilin satar da matar wana take yi tana lalibe mar aljihu, in ta wani hali ne ta wani ba rowa. Matar wani wallahi mijinta ne ya buɗe mata hanyar sata. Allah ya rufe asiri ba ta fita waje ba, take a aljihunsa. To kaga kwamitin tafsiri ni inda za ku bi tattawa, to duk inda aka ce kan malami ya je ya da kansa, to alkunya aka muku ko ake yi wa wa'azi. A gani na ba a ce a ƙasa a wannan ƙungiya mai albarka irin Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, aka ɗauki jiha gaba ɗaya ko local government gaba ɗaya ko reshe, aka ce ku ne kwamitin tafsirin Alƙur'ani mai girma. Ai ko a filin tashi alƙiyama aka kira mutum da wannan suna zai taka da ƙarfi inda yana girmama Alƙur'ani. To ku taru do a kwamitin ku, malamin da aka zo karantarwa da Alƙur'ani, ku je ku samu wani guri mai mugun kunci, mai gumi, mai futi-futi da kuma, ku ce gurinsa kenan. Muna iya ce don sun girmama Alƙur'ani? To in ko wulaƙanta Alƙur'ani suka yi, aka gani abin bai da kyau. Wannan takarda ta yi wa shugabannin kwamitin tafsiri wa'azi mai ƙarfi fiye ma da na malamin da aka aika wala Allah.
To kuma kwamitin tafsirai na Alkur'ani a ƙarƙashin majalisar shugaban malamai suke, sai sun ga fuska a gurin shugaban malamai. Da Allah tattaro ƙannai a musu rukon da yake akwai darajawa da mutuntawa. To bayan haka, a ganinku, tunda aka ce shugabannin malamai masu tafsiri masu kaza, shi ɗan agaji ba ruwansa. Shugaban agaji na ƙasa General, yanzu a wannan wa'azin nan da aka yi wa malamai a fagen tafsiri, banda 'yan agaji kenan da su. To malaman ma ai wasu ne. Wani ya ce wasu malaman ma ai wasu ne. To a 'yan agajin nan, duk wanda aka ɗora man ɗawainiya, ai agaji taimakawa ne. To idan mutum ya zo ya ce garin nan naku ina ake shiga yawo kaza kaza kaza, ko kuna da wayansu zawarawa masu kyan hali a hada sunna, ai dan agaji yana da dama ya ce akar makalla, ai kana ambata wannan girma ya faɗi. Ko ba zai iya faɗa ba? Ba fa shehuntaka ba ce, ko shehuntaka ake yi ne? Shi dan agajin da aka sa shi bi ta zaizai ya shiga gaba aka je gidan zawarcin da shi bai da laifi, bai da laifi. Wanda makaminsa yake sama da mutum yana yi wa na ƙasa wa'azi ko baya yi? Yana yi wa wanda suke kunnan doki wa'azi ko baya yi? Shi na ƙasan yana iya yi wa na sama wa'azi ko baya yi? Mun karanta Alkur'ani, ya ga misalai nan ba iyaka. Saboda haka yan agaji, inda duk aka je aka yi abun kunya da hannunku dumu-dumu. In kuma babu a cikinsu akwai mai karewa, to in mun tsaya ya ƙara yi mu da bayani. Ka san ilimi yana da faɗi. Ku gaya mana gaskiya. Wallahi ni dai ban san so nawa ne niyyar zan fita wani guri 'yan agaji suka hana ni ba. Kuma ya haɗuwa mu ai ta Allah da annabi ce, ba haka nake so ba, zan ce to sai in haƙura. To a ce kana shugaban malamai na ƙasa, amma ɗan agaji bai da shawarar da zai baka sai inda ka sa gaba. Ko kana mataimakin shugaban malamai na ƙasa, ba dama a baka shawarar tsaro sai ka keta ka yanka, kuma komai ya taɓa ka sai hankalin duniya ya tashi. To da Allah mu riƙa karɓar shawarwarin 'yan agaji ko mu yi burus da su? Ni dai zan riƙa karɓa. Sheikh Yusuf Sambo ma zai riƙa karɓa, ko mai kace? Yawwa, Sheikh Sa'id Hassan Jin, a za ka riƙa karɓa. Yawwa, Sheikh Nasir Abdulmuhyi, 'yan agajin suka ba da shawara za ka karɓa? To idan duk mun nan muka karɓa, wato Alhaji Isa Waziri Gombe, kai ne shugabansu gaba ɗaya. In 'yan agaji suka baka shawara za ka karɓa? To don Allah ku zuba wa Alhaji Isa Waziri Gombe ku gani yana takawa daidai. Idan kun ga wani abu ƙyaras zai taka wanda ya saba, kumar wa'azi. Ni dai kun san na ba da kaina tun ɗazu. Sheikh Yusuf Sambo fa, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir fa, Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi fa, to kannai fa. To ni ta'aliki na kenan. Allah ka taimake mu, ka yafe mana kusakuranmu. Allah ka raba mu da malalata waɗanda ba masu gyaruwa ba. Masu gyaruwa, Allah ka gyara mana halayenmu ga baki ɗaya, mai aikin da kake so ka yarda da shi ka karɓa, ka ba mu gajiyarsa tun daga duniya har gidan aljanna firdausi da rahamar ka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.